Wannan shine Albert Einstein, scientist ɗin da aka sace kwakwalwarsa bacin ya mutu saboda tsabar baiwar da Allah ya masa ta ƙwazo da fasaha domin a ga me a ciki. Abin da aka gano a cikin kwakwalwar shi zai baku mamaki. Wanda kuke gani a sama na ita ce kwakwalwar Albert Einstein. Abu na farko da ya kamata ku sani shine Albert Einstein na asalin ƙasar Germany ne, ya rasu a shekarar 1955. Duk wanda ya class ɗin physics ya san shi domin ana masa laƙabi the greatest physicist of all time. Wasu ma suna masa laƙabi da mutumin da ya fi kowa kaifin basira a duniya. A kaɗan daga cikin abubuwan da ya ƙirƙiro, ukun shine alaƙar energy da kuma mass. Wanda ba su physics ba, in dai haka na amfani da Google Map, to da formula shi aka yi amfani aka ƙirƙira Google Map. Agogon da ke wayar ku da formula Albert Einstein aka yi amfani aka yi shi. Da dai sauran abubuwa kamar da kuke gani. To bacin Albert Einstein ya rasu, mutane suka fara mamakin wai me a ƙwaƙwalwar wannan bawan Allah? Me da ƙwaƙwalwar shi take da shi mu ba mu da shi, domin yadda yake tunani da kuma abubuwan da yake ƙirƙiro fa sun canja rayuwar mutane da yawa. Kun san a Turai idan mutum ya rasu ana zuwa a masa autopsy a ga dalilin da ya sa ya rasu. Wannan scientist mai suna Thomas Harvey shine wanda ya sace wannan ƙwaƙwalwa. Babban burin shine ne tabbatar da mutane fa kwakwalwar Albert Einstein ba irin ta sauran mutane ba ce. Bacin an kai gawar Albert Einstein wajen 'yan wasu suka ga babu ƙwaƙwalwa ba, nan suka maka wannan likita a kotu. Dalilin haka ya rasa license ɗin shi, aka kore shi daga wajen aiki, kai har matar shi ma ta guje shi, amma mutumin ne ya ƙi ja baya. Shaida da aka binciken gaba ɗaya, abubuwa guda biyu aka gano. Kwakwalwarsa bata kai nauyin ta normal mutane ba. Na gaba, kwakwalwar sun ce kwakwalwar yara ce da shi, duba da cewa ya mutu a shekara 76. Kafin ya fara research ɗin sai da ya ga kwakwalwar gida 240. Ya raba kwakwalwar lab by lab a research a kanta. Ɗaya daga cikin lab ɗin da ya tura ta fuskar ce akwai waje a kwakwalwarsa da ya murɗe, wanda hakan ya bashi damar ability ɗin lissafi, wato mathematical ability. Bar a taƙaice dai akwai mutane da yawa da suke ba dama a yi amfani da jikinsu wajen research idan sun mutu. Shin za ka iya ba da jikinka a yi research da shi bacin ka rasu? Mu haɗe a comment section, Allah samu dace.